Kwanan gida uwarsa ta je ta yi ta same shi, shi yasa kaga ya fito yake irin waɗannan abubuwan, yake biyarin da wai magana wai Najeriya ko kuma wai Kano Saboda haka za mu fito da uba kuma za mu fito da reference.
A gyara kalaman Allah, a gyara kalaman
Tabbas wancan uban da yake biyarin da shi na Galadanci ba babansa ba ne. Daga tafiya aiki ta sha'awar wani ta tafi kwanan gida aka same shi, da bai yadda ba ya fito ya kalubalanta. Kuma muna ba da shawara, idan kuma da wanda yake ganin ƙarya ne, ya fito da ƙaninsa, kowa ko mace ko namiji, wanda suka yi kama ɗaya da shi. Kuma muna gaya wa lalle a je iyayensa, ƴan uwa da ake burbura su, a je a yi gwajin NDA a kansa. Saboda haka
Malam a falfala, malam a falfala da mugun gudu. Na ji kana live a gidan waye sunan shi, kana cewa ai ɗan Bello ma bai da uba, kaza kaza, ya mutuwa ya ki mutuwa. Ashe kanka yana kawo ta haka, ya aka gano wannan abin? Kaga mu da yake gabaki ɗaya mu 'yan sunna ne ma muna da iyaye, ba mu gano haka ba. Okay, shege shi ya san shege, ashe wanda ba ɗan sunna ba, ashe shi ne ya san wanda ba ɗan sunna ba. Habba, kanka yana kawo ta. Wallahi, kaga mu da yake gabaki ɗaya mu 'yan sunna ne muna da iyaye, ba mu gane ma cewa ɗan Bello ma bai da uba ba. Amma kenan maganar Bahaushe gaskiya ne da ya ce mai kuɗi shi ya san mai kuɗi, malami shi ya san malami, kuma shege shi ya san shege. Ok, ka ce an yi kwanan gida ne aka same shi. To kenan wanda aka yi kwanan gida aka sama shi ne ya san wanda aka yi kwanan gida aka sama. Gaskiya kanka yana kawo ta mutumina. A ci gaba da ban kaɗo mana al'amarin ɗan Bello, muna nan za mu ci gaba da bibiya. Next level ɗinka kai ma muna nan za mu bibiya, ba za mu ɗaga kafa ba. Eh mana, ai ka san shegun yawa ne da su, akwai shegun China, akwai shegun Dubai. Gaskiya ne. To ya ake ciki mutumina? Ka san an ce idan kana son ka gane mutum wane ne, sai ya buɗe baki ya fara magana sannan za ka gane wane shi. Gaskiya ne. Amma fa shegun nan suna da yawa, saboda na ji ka ce ɗan Bello baya kama da kowa a gidansu. Kenan idan mutum baya kama da 'yan gidansu shi shege ne. Lallai a ƙasar nan akwai shegu da yawa. Wai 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 wai, wasu sun gudu Dubai, wasu kuma suna nan. Shegun yawa ne da su ashe. Gangan. To kai ɗan Bello kaji. Ɗan Bello kaji an ce kai baka da uba, baka da uba, kuma gashi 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 gashi. To kai dai kana China. Wanda kuma ya ba da labarin cewa baka da uba shi kuma yana Dubai. To ba mu gane ba. Shegun biyu ne ko kwaɗaya ne? Shegen China ne ko kuma shegen Dubai ɗin ne? A'a. To Allah ya sa mu dace dai. Malam a falfala, gaskiya kana da ƙwaƙwalwa fa. Kana da ƙwaƙwalwa, sai yau na ƙara tabbatar da cewa watakan misalan da ɗan Bello yake faɗa sun tabbata a gare ka. Wataƙila kuɗaɗen da ɗan Bello ya yi ƙarya ya ce ana sata a Kano, ana kaiwa ƙasashe a juya su, to wataƙila a cikin kuɗaɗen nan akwai inda ake kaiwa Dubai.
Ta inda za ku san wannan gayan daƙiƙi ne na ajin ƙarshe, daƙiƙi ne lamba ɗaya, bai ma san me yake yi ba. Na rantse da Allah daƙiƙi ne. To ai in ba daƙiƙi ba, ka gama karatu, ka gama ƙololuwar karatu, ka je kana koya wa yara 'yan firamare a China, daƙiƙin banza, daƙiƙin wofi. Ai in karatun gaskiya kai mu ji ka wani babban injiniya ko wani profesa ko wani waye-waye, ka zo kana wannan, amma daƙiƙanci ka je China kana koyar da yara ƙanana, albashin ka baya isar ka. To tun a nan ya kamata in kana da hankali ka gane wannan ɗan Bellon a daƙiƙai ma nan ajin ƙarshe ne wallahi, da shi da wayan da suke bashi kwangilar.
Yanzu na ga wannan mutumin yana ta ragargaje ɗan Bello. Ya ce ai bai kamata a ce ɗan Bello yana da PhD ba kuma ya je yana koyar da 'yan primary school a China. Wato mutumin na abin da nake so ka gane shi ne, shi fa ɗan Bellon nan ko primary school bai gama ba. Na farko ma kenan. Bai ko primary school bai je ba. Ya zo ya ce yana da PhD, bai da ko primary, bai taɓa hanyar makaranta bai taɓa zuwa ba, na farko kenan. Abu na biyu, wa'annan yaran da kake gani ɗan Bello yana koyarwa, 'ya'yan China da kake gani, ba fa mutane ba ne ba. Tattabaru ne da kaji da akuyoyi da dokuna, ka gane ko, da raƙuma ya tara, yake tarawa. In ya tara sai ya sa musu filta, in ya sa musu filta sai a dinga ganin su kamar yara, kamar mutane, amma filta ce, editing ne kawai.
Ka gane ko? Yanzu misali kai kamar kai yanzu ana ganin ka, an ga natsatsen mutum, an ga kamuli, an ga mashahurin mai ilimi, ga ka ka sha shadda, ka sha hula, ka sha katuwa alkyabba, alhaji, ga coat, ga suit a jikinka, ga necktie duka a jikinka, ga carbi ka riƙe, ga takalmi ka sha, ga gilas ka sha, kai kaɗai yanzu yadda ake ganin ka dai gashi. Jama'a, ku kalle shi da kyau. In kuka ga abin da na faɗa duka za ku gan shi a tare da a jikin wannan bawan Allah. Kun gane ko? Ga ka a katuwar mota a zaune yanzu. To ai irin ka ne ya kamata a ce ma an ba wa dama kuna koyarwa a manya-manyan universities na duniya, kamar misali irin su Oxford. Ka gane ai? Dan na san cewa ba ma sai ka faɗa ba, kai ɗin nan yanzu Oxford University sun sha neman ka je ka lecturing, kake ki. Ka gane? Shi dan Bello da yake cewa ya je China, dan Bello ko airport bai taba zuwa ba, airport bai taba zuwa ba, bai taba shiga jirgi ba. Duka editing ne fa, packaging ne irin na dan Bello. Ka gane ko? Amma kai tunda ka gano ƙarya yake yi, ka gano duk abin da ya faɗa ma bai ma kamata yana da ma PhD ya je yana koyar da ƴan ƙananan ƙananan yara ba. To na gaya ma ba ma yara bane ba, tattabaru ne yake tarawa da kaji da akuyoyi da waye, duka ya editing a dinga ganin kamar mutane ne. Ka gane? Amma mutumi na ji wata fanka sai ƙara take a saman kanka. Billahi lazi ke hankali kar ta faɗo wannan sankon na au, kar ta faɗo wannan kan naka a samu matsala. Ka gane? Dan na san fa yanzu kai haka kana America ko ka san ku America fa ba ruwan ku, sai ku kunna fanka mai ƙara ta gagagagam gagagam ragagagam, kamar za ta faɗo a saman sankon a wannan ɗin gashin santalin fatar mutum. To ka dai haka, dan na san wannan askin da kaje aka ma, na san da dala ka biya mutumina. Kai mutumina, kana hutawa fa, ana ganin ka an ga fresh guy. Wallahi dan Bello ɗan makarici ne, gaya maka duk maganar da yake kawai yake cewa wai an sayi Sheraton ne ko Hilton a Saudiya ko wane ne, duk mun san boge ne. Ba abin da dan Bello ya sani, ko primary school bai ba, gwara da ka gano shi. Yawwa jama'a, ku dai kalli wannan bawan Allah da yake bayanin nan. Ai kuna gani kun gani tsatsan mutum kamuli kuma. Ai kai ana ganin ka an ga cikakkiyar hujja akan abin da dan Bello yake faɗa. To Allah ya sa mu dace, Allah ya shiga lamarin mu. Shugabannin Najeriya masu abin ban mamaki.
Ba wanda zai iya kama ka, ai sun yi take dan zaki.
Wannan gwamnatin
Tun da Buhari ya hau ake son a dawo da Diezani Alison.
Abubuwa biyu. Na abubuwa biyu. Na farko, wannan gwamnatin, cabinet ɗin nan baki ɗaya, in ka ɗauke ta ka saka ta a cikin sakandare ka ce gashi nan ku tafiyar da ita, wallahi ba za su iya ba.
Subhanallah.
Ta yaya za a yi coordinating a ji a ɗauko wanda ƙasar waje? Ai ba irin wannan, ai waɗannan ai ba su, wannan ba su iya komai ba ai. Da ma sun iya ɗin ne kawai mugaye da to da sauƙi, amma wannan ba su iya komai ba. Ya za a yi kawai ka ta jefa me yake so, trailer shinkafa 20 nan, trailer shinkafa 20 can. Su miliyan 17 ba su trailer shinkafa 20, a su miliyan 5 ba trailer shinkafa, trailer shinkafa. Ai kana ji ka san babu ƙwaƙwalwa a cikin wannan gwamnatin. Wannan kenan. Sai
Amma fa dan lokacin da ake campaign an siyar mana Tinubu ne a matsayin master strategist. Ni ina ganin raba trailer nan na ce kai a yi wannan.
Wallahi.
To ci gaba.
Wato abu
Yawwa.
Mutum yana karkarwa.
Abu na biyu.
Dai abin da nake so in ce, abu na biyu, kaga na mance, ku ci gaba da magana.
Zan iya zuwa kan edita, za mu dawo in Allah yadda zaka tuna. Edita, ni ina ganin wato sai su kirkiro abin da ba zai yiwu ba ne. Sai su ce a yi, amma ga abin da kuma barista da yake cewa wai za su iya ɗin, yana maganan wai za su iya kama shi ko Nasiru, ba za su iya ba saboda sun yi zaki.
Wallahi Wallahi ka ka san wani abu kulawa inda zaka
Yawwa, abu na biyu.
Na'am, to bari dan Bello ya tuna abu na biyu, edita, bari abin nan sai eh ya tuna.
san Ya tuna?
Abu na biyu, dubawa suka ce kai, Abba Hikima wannan aka bar shi ya shiga kasuwa ce fa ne, wannan kawai ma ya ishe shi. Amma waɗancan
A bar shi da sauran gidan shi ma da daddare.
Waɗancan mutanen suna waje, ga wuta suna samu, ga abinci suna ci, wallahi sun fi barazana. A kan me su ma ba za su zo suna jin wannan yunwa da wahalar da muke ji ba? Su za a kama, su ne 'yan iska.
Wato Bulama, inda zaka san wannan abun bai dame mu ba akasarin mu. Har yanzu ban ji audio na, ban ga kuma text, full text na bayanin Ahmed Aruwa ba, kakakin jam'iyyar APC na jihar Kano, wanda ya ɓallo APC ruwa. Gane haka na goni ya ce a ruwa ya ɓallo APC ruwa.
Kuma kaga dan Bello ya yi bidiyo na farko Ya ce in ba a bada haƙuri awa 12 ba.
Ni da na ga hoton shi ne ma. Na ce wannan anya fuskar tana ganin ruwa kuwa?
To maganar da ake kana ji har yanzu alamar ni wallahi abun ma bai dame ni ba ko a jikina, ban je na nemi statement ɗin ba, ban ce wani ya turo min ba, ka gane?
Apart from abin da na gani a wato ana dan posting dan cat, kakakin jam'iyyar APC ya ce kaza, amma ban ji muryar shi ba har yau zancen da ake. Kuma ni ba abin da ya shalle ni. Amma dai to, tun daga ɗan Bello ya coming to our rescue.
Shikenan, mu sai mai shiru. Wa kafa Allahu
Barista, shi ne na tambaya. Na ce gaskiya abin da suka yi mana ba daidai ba ne. Saboda haka su fito su janye wannan kalamai, sannan su ba da haƙuri. Ko ba haka ba?
In kuma haka bata faru ba, kace me zai faru?
Sai mu tafi level 2.
Na ce ma ba level 2 ba, next level za ka kai mu.
Okay, next level.
Next level za ka kai mu. Abin nan, editor.
Amma dan Bello, ai ba ka aka taba ba.
Eh, abin nan.
Kamata ya kace haƙurin mutum uku za a ba.
Eh, ai dama duka ya faɗa, ba wai shi kaɗai ya faɗa ba.
Okay, to shi to
Ko ai ba mutum.